بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم ولا عدوان إلا على الظالمين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai girma babana, shugaban wannan jam'iyya ta mai albarka ta wannan gari na mai albarka na Gusau Local Government, tare da sauran mukarrabanka da kuma shugaban wannan tafiya, tare da sauran alarammomi, abokaina da abokaina 'yan gwagwarmayar siyasa masu kare mutuncin wannan gwamnati mai daraja gwamna Khadimul Qur'an, women leader ta wannan tafiya Hajiya Mamu, da ke da sauran 'yan tawagaki, wato ina ƙara yi mana sallama irin ta addini: assalamu alaikum
Wa alaikum assalam.
Allah ya taimake ka. Wato kafin in ce komai, da farko ina so in fara taya ka murna tare da muƙarrabanka akan wannan matsayi da Allah maɗaukin sarki ya nuna mana kun samu kanku a saman shi na jagorancin wannan jam'iyya ta mai albarka ta wannan ƙaramar hukuma ta Gusau Local Government, wanda wannan abun alfahari ne. Kusan shekara 10 kana jagorantar wannan jam'iyya, wanda kuma ga ya Allah maɗaukin sarki ya ƙara kawo ka a wannan mataki, wanda wannan jam'iyya tana alfahari da kai ƙwarai da gaske tun inda an ka baro. Kuma sannan kowa ya san ka bakin gwargwado jajirtacce kake, sannan kuma mutum kake mai aƙida, sannan mutum kake wanda ya kasance duk inda ka tunkara to bi iznillahi ta'ala Allah kawai kake sawa gabanka, don saboda shi ka wallafa ma al'amuranka. Abu na biyu, ina taya wannan jam'iyya tamu mai albarka ta garin Gusau a bisa ga nasarar da Allah Maɗaukakin sarki ya bamu na ganin uwar jam'iyya ta ƙasa ta rantsar da shugabanmu na jiha, Honorable Tukur Ɗan Fulani Mai Katako, a matsayin halattaccen zaɓaɓɓen shugaban wannan jam'iyya a matakin jiha, tare da gabatar mashi da certificate. Abu na uku, ina ƙara taya mu murna dangane da korar shari'a da kotu ta yi a last week, wato 'yan jam'iyyar PDP da suka kai ƙarar mai daraja gwamna a matsayin wai ya bar jam'iyyar PDP ya dawo wannan jam'iyya mai albarka, na cewa a yi impeachment ɗin shi, wanda mun sani a dokance kowane ɗan adam yana da right na ya canza duk fatin da ya so. Sannan kuma ita kotu ta ce fatin da ya zo na biyu, bata ce wai fatin PDP ba, wanda ko duk wani fati da kake to kana da damar ka iya canzawa idan ra'ayinka na buƙatar haka, wanda akan haka ne kotu ta bada reference wanda ta yi ta kore wannan shari'a. To ina taya murna akan haka. Abu na huɗu, Allah ya taimake ka, kuma ina yi muna gaisuwar ta'aziyya ta mahaifinmu wanda a saman wannan kujera da muke nema, marigayi Baba na Idda, da Allah maɗaukakin sarki ya anshi rayuwarsa a sati 2 da suka wuce, wanda ina ganin mun kai mashi ziyara ta diba lahiyar shi lokacin da ya dawo asibiti, tsakanin ziyarar da an san rayuwar shi sati 2. Kamar yadda muka sani, Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut.
Haka ne, Allah ya
To shi yanzu ya koma ma mahalicci, saura mu kanmu. Don haka muna fata Allah maɗaukakin sarki ya ji kanshi, mu kuma idan lokaci ya yi Allah ya sa mu cika da imani.
Amin.
Bayan haka, Allah ya taimake ka, wato kamar yadda 'yan uwa suka yi bayani cewa wannan kujera, Allah maɗaukakin sarki ya sani ba ni ni hito ƙashin kaina ba, an ta min kiraye-kiraye in hito, wanda da farko na fara ba Allah zaɓi bisa ga wani hadisi na manzo sallallahu
alaihi wasallam.
Bayan na ji na fara samun natsuwa hakan, Sannan ni shawarci magabata na tun da suna raye da kuma wasu daga cikin dattijai, tun daga abin da ya ƙunshi wannan gwamnati ta mai albarka da kuma 'yan siyasa da kuma wasu sauran dai waɗanda na kamata. To a bisa ga wannan, tare da shawarwari da kuma kiraye-kirayen da ake yi, mun ka anshi wannan kiraye-kiraye. In Allah maɗaukin sarki ya so ya yadda, mun tsaya wannan takara, wanda muna fata Ubangiji Allah maɗaukin sarki ya nuna mana mun riƙe mutuncin wannan jam'iyya ta mai albarka.
Amin.
Sannan kuma mun ƙara kare mutuncin mai daraja gwamna, kuma sannan mun taimaki 'yan uwanmu matasa da kuma addinin mu baki ɗaya. Allah ya taimake ka. Wannan gwamnati, Allah maɗaukin sarki ya sani muna tare da ita, kuma mai daraja gwamna yana tare da mu. Duk abin da aka yi, mai daraja gwamna ya muna. Mai daraja gwamna a cikin wannan gwamnati tashi ya yi ma alarammomi appointment daban-daban sama ga kujera 70 da wani abu, wanda tun kamin Allah ya kawo shi wannan kujera muna tare da shi, mun ba da gudunmuwoyi sosai, kuma yana ɗaya daga cikin alƙawallan da ya muna in Allah ya tabbatar da shi ga wannan kujera. Yace zai kare mutuncin Alƙur'ani. Ga wannan lokaci wulaƙantar da Alƙur'ani da aka yi, ya ce muna idan Allah ya tabbatar da shi zai fara yaƙan wannan al'amari. Sannan na biyu, za a samu cikin gwamnati a yi tahiya da mu yadda ya kamata, kuma duk wani kyautata wanda aka ma al'umma to za a yi ma alarammomi. Bayan Allah maɗaukin sarki ya tabbatar da shi, cikin ikon Allah ya ba mu appointment da mun katai ranat, ya ba alarammomin mutum 60 ofofi. Sannan.